Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Akwai tambaya cewa dangane da sharɗanta cewa sai da shugaba ake jihadi, kamar waɗansu daga cikin malamai da suka faɗi, da suka ambaci wannan. Wato abu ne wanda yake baka kusan duk littattafan fiƙihu a cikin babin jihadi suna maganar wannan, babu jihadi sai da shugaba. Kuma a cikin aqidar Tahawiyya, Imam Tahawi yana cewa wa nara al-jihad khalfa kulli imamin barran kana aw fajira. Muna daga cikin aqidar Ahlus sunna shine yin jihadi a bayan shugaba, ko yana da nagarta ko ba shi da nagarta, wannan wajibi ne. Kuma shi yasa Sheikh Usman da ya littafin sa ya ce bayanu wujubul hijrati alal ibad wa nasbil Imam wal jihadi fi sabilillah, bayanin wajabcin hijira akan bayi da nada shugaba, nada sarki, da kuma jihadi a tafarkin Allah. Da wannan tartibin haka ake. Kaga sai da ya kaddamar da nasbil Imam. Kuma Ibn al-Arabi yana daga cikin malaman da suka yi nasi akan wannan, akan cewa babu jihadi sai da shugaba. Kuma shi ma dai ra'ayin jamahirin malamai, shine ra'ayin jamahirin malamai. Haka a cikin as-siyasa shar'iyya, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah a cikin as-siyasa shar'iyya ya ambata kan wajabcin jihadi tare da shugaba. Shi yasa din nema ai su kansu yan waɗanda suke ganin kan cewa za su yi jihadi ko babu sharaɗin liman suke ɗaukan al-aqwalu shadha, maganganu na waɗansu malamai da suka ratse, kamar na shi Ibn Aqil al-Hanbali da wani kuma daga cikin fuqaha na shi ma dai na mazhabar Hanabila, na manta sunansa, suke kafa hujja da magana su. To su ma kuma suna magana ne akan cewar yayin da ya zamanto makiya sun farma musulmi baki ɗaya, idan aka farma musulmi baki ɗaya, to a nan wajen kowa zai kare kai da yin jihadi a tafarkin Allah, suka ce ko babu shugaba. To amma shi ma kansa a wannan maganar tasu suna suranta hali ne wanda yake zai iya kaiwa ya zuwa ga fauda, domin ko a cikin irin wannan halin ne makiya ya zamanto sun farma, kamar yadda ya faru a Afghanistan. Idan babu shugaba fauda za a samu, kamar yadda aka samu din a cikin halin mujahidi na Afghanistan. Wanda suke son ƙarin wannan bayanin domin kamar ɗalibai, akwai littafin shi a cikin shi bayanin wujubil hijrati ala ibad na Shehu, da kuma fiqhul jihad na Sheikh Yusuf al-Qaradawi. Bal haka ma a cikin alqawanin na Ibn Juzai, a cikin qawanin na Ibn Juzai a babin jihadi ya yi nassi akan wannan, kan cewar babu jihadi sai da shugaba. Sannan wannan ya ce mutum ne yake yi wa mahaifansa sadaqatul jariya, to shin shi ma yana cikin ladan ko sai ya yi nasa daban? Allah ya ƙara malam imani, amin. Kuma mene ya fi dacewa ya yi masa na sadaqatul jariya? Wato sadaka ko jariya ko ba jariya ba, idan mutum ya yi ma mahaifinsa ko mahaifansa ko mahaifiyarsa, yana da ladan birru, yana da ladan ihsani, kyautata ma iyaye. Wa bil walidaini ihsana, yayi ihsani ga iyaye. Shi kansa wannan aikin ibada ne da Allah madaukakin sarki zai bashi lada. La'alla ladan ma da Allah madaukakin sarki zai bashi sai ya fi ladan sadakar ma da yayi din. Ita kuwa sadakar ai yayi ta ne ya danganta ta zuwa iyayen, kan cewar abin da yake zuwa mana lada nasu ne, amma shi abu da yayi na birru shine nasa a wajen Allah, wanda yake kuma Allah madaukakin sarki shine ɗaya san bimidarin abin da zai masa sakai da shi saboda kamanta umarnin Allah. Saboda haka wata ne tunda ake sadakar da ya kullum aka sha iyaye suna samun lada, to shi zai samu wani abu a cikin wannan. To ai kan cewar koyaushe suka samu lada, kai ma kayi musu, kai ne sanadiyar samun wannan ladan, yana daga cikin ihsanin da ka musu. Saboda haka ka samu, kar ka zama to marowaci, ba ka bayarwa sai in ka san cewa kana da zamani za ka samu. Sannan kuma menene ya fi dacewa a yi musu sadaka jariya shi? To akwai hadisai ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu sadaqa sharbatu ma, saka da tafi kowace falala shi ita ce shayar da ruwa. To muka ɗauki zahirin wannan hadisin, Kan cewar zai zama samar da mutane ruwan sha, wato kamar haƙa rijiya ko kuma sama, wato kana da famfo ko kana da rijiya, ka fitar da famfo mutane su zo su rinka ɗiba, ko kuma ma ka fi yin wannan kamar za ka ga mutane suna yi a ƙasar Saudiya, sai ka ga su yi fridge a gida, a sa compressor ne da sa masa tank da famfo waje da ruwan sanyi, mutum sai ya zo mutane da ba su a gida da kwalba ko da wani irin ganin nan na dispenser, irin ganin dispenser ko jaka, sai zo su sa ɗebo ga a san ruwan shakacin zai yana da matsayi na kuntuna hadisan annabi da suka je sha, aka kawo musu ruwan sanyi daga wata rijiya, shi Abubakar da bayan sun sha ya karanta mana wani aluna idin anin na'im, za a tambaye ku akan ni'im, saboda ruwan sanyi lokacin da ake cikin tsananin zafi to ba karaman ni'ima ba ce. To duk wannan yana daga cikin sadaka jariya. To amma wannan wato wannan daga cikin majali da ya kamata wato a rinka duba a fannin hikima da ta hikima ta mumini ce ko na same ta sai ne laifi a nan. Akwai ilimi wanda yake dan tattalin arziki yake mai dorewa tattalin arzikinsa, abin dorewa. Saboda haka wani lokaci wajen mace sadaka za ka yi, ka nemi economist wanda ya development economics, wanda ya san abin da ake ce masa sustainable development, abin da yake za a yi shi mai ɗorewa. A zama ciki akwai abubuwa wanda za a yi su masu ɗorewa har su wannan su fi kamar rijiya da za a yi da makamantan abin da yake zai fi zuwa, to ai shine alherin da zai fi, abin da zai fi wanzuwa. Tunda wannan hakika abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fali ar-ra's wa fi sadaka sauri wanda yake mai tsanani ma da irin yadda yake da sauransu. To yayin da ya zanto cewar akwai wata buƙata, tunda ita shi a musulunci abubuwanta suna tafiya tare da zamani da wuri, a wurin da yake akwai wani abu da aka kasa wannan kuma a da samar da shi wanda yake zai bayar da wanzu a gare shi fiye da hanyar da aka sani yanzu, haka rijiya ko kamancin wannan, a nan wajen sai ya zamanto ya fi falala a yi. Haka babu laifi ne shawarar wani wanda yake ya san tattalin arziki wanda zai zama shawara da shi. Shi ya a ƙoƙarin musulmi san yanzu ne yadda za a aiwatar da dukiyar zakka da dukiyar wakafi, suke wa masana tattalin arziki, masana economics, domin abin da suka karanta kenan. Makaratun nasu shine yake sanya suka ringa ba gwamnatoci shawara kan gwamnatoci za su yi wanda zai zamanto mai taimaka ma al'umma ga baki ɗaya, kuma wanda yake mai ɗorewa ko mai ɗaukar lokaci mai tsawo. To babu fi mutum ya amfani da hikima, sai ka samu wanda ya sani. Shi malami bai zamanto dole ya zamanto ya san komai ba. Malami shine wanda yake zai san cewa wannan ba fagensa ba ne, a je a samu wanda yake ya san shi. Malami ba zai zamanto likita ba, duk da yake za a iya samun ilimin shari'a a cikin likitanci. Ba zai zamanto injiniya ba, ba zai zamanto malamin tattalin arziki, malamin tarbiyya, malamin psychology, duk da yake wa'annan abubuwan za a same su a cikin musulunci. Amma komai akwai gwanaye a ciki, kuma babu laifi ka tuntuɓi gwanaye, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tuntuɓar masana, yana tuntuɓar gwanaye, yana tuntuɓar gwanaye masana a cikin abin da yake ya zo, kamar yadda ya ce masahabbai, ku kuka fi sanin harkar al'amuran duniyanku wajen sha'anin yi ma dabino kilili, ka gani har ta noma, amma sai bar ilimin ya zuwa gare su. Saboda haka babu laifi a cikin wannan, tunda dai maksudin sadaka jariya shine abu wanda yake mai ɗorewa ba mai yankewa ba. To wajen abin da yake zai ɗore a yanayi irin namu da al'umma irin tamu, wanda ya san al'ummar, wanda ya san yanayin, zai fi dacewa ya ba da shawara bisa malami da ya san hukuncin zakka.
Shi dai ya san hukuncin zakka, ya san hukuncin sadaka jariya, amma watakila wajen aiwatarwar to yana da kyau a tuntuɓi waɗanda suke masana su ba da shawara. Wallahu ta'ala a'lam. Akwai 'yan uwa wanda suka nema a musu addu'a. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu aminci da zaman lafiya. Allah ya ije wannan tsanani da ke cikin wannan al'umma tamu. Abubuwan da hukuma suka yi na tallafi da taimako suna da yawa, ana ta yin su, amma muna gani yadda abin yake faskara, baya isa ya zuwa ga waɗanda aka yi don su. Duk wanda yake da hanyar taimakawa wannan abin ya kai ya zuwa ga ya kamata ya kai ya taimaka. Ta wani da aka ce za a yi na samari na naira biliyan 75, wanda aka ce za a yi samari, wanda za a ke biyan albashi na ƙananan masana'antu na mutu wajen ƙananan masana'antu 300,000, a yi rijistar kamfaninnika sababbi ga matasa na wajen guda 250,000, waɗanda cibiyoyin da aka sa za a yi bayawa gare su mutum ɗaya ma aka sa a kowane jiha. To ina mutum ɗaya zai yi da miliyoyin mutane wanda suke buƙatar wannan taimako? Lallai ya kamata ya zamanto a sahala yadda za a samu, domin shi kansa wannan a isarwa ne ga abin da hukumar take yi, wanda zai sa a kyautata musu zato kan cewar suna wannan ƙoƙari. Domin akwai waɗanda yake su jira suke a fitar da irin wannan, sai su ga ina za su yi kwantan ɓauna su mayar da abin ya zuwa ga nasu, ya zuwa ga kansu kawai. Saboda haka lallai a ɗauki matakai inda za a kai, musamman kuma jagorori gwamnoni kamata yi su irin wannan ƙoƙarin. Kun ga lokacin da aka yi na N-Power ɗin nan a waccan karan, akwai daga cikin gwamnoninmu na arewa da ya tsaya tsayin daka a wata cikin jihohin da muke da, ya tsaya tsayin daka ya keɓance ma'aikata wanda za su sa 'yan jihar su amfana. Su suka fi kowa amfana a cikin jihohin arewa. Saboda me? Saboda gwamnan ya tsaya a kai, ya mai da al'amarin ƙarƙashinsa. Amma waɗansu jihohin email ɗin nan ma da ake magana, shi wanda aka sa mai alhakin abin ba shi da ita. Saboda aka taya ma za a yi ma a samu saduwa tare da shi. Wannan jami'ar abin take gaya mu, ta ce email ɗin nan ba shi da ita. A lokacin da ake an yi masa email ɗin waɗansu, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yassare ma mabukata a cikin wannan al'umma samun wannan dama, kuma ya buɗe a ƙofofin falalarsa da ta nan da ta waɗannan hanyoyin ma da ta waɗansu hanyoyin, shine dhul fadlil azim. A kuɗin na wannan miliyan 75 ɗin ko biliyan 75, akwai ruwa kuma ƙoƙari ya kashewa an wanda ba ruwa, dan duk wani abu wanda yake za a yi na taimako wanda yake in akwai kuɗin ruwa ba ma fatawar cewa mutane su karɓa. Fatawar ƙoƙarin mu shine a samu yadda za a samu, yadda za a aiwatar da yadda za a samu mutane za su samu amfana da shi ba ta hanyar ruwa ba. Kuma in aka insha Allah za a ɗauki matakai bi iznillah. Allah maɗaukakin sarki ka taimaki addininka, Allah ka sanya mu a cikin masu taimakon addininka, Allah ka yaye tsanani ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka saukar da jin kai ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka jika wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba mu amfani da abin da ka sanar da mu na ilimi. Allah ka sa ilimin mu ya zamanto hujja a gare mu, kar ka sanya shi ya zamanto hujja a kanmu. Allah ka sanya alkur'ani ya zamanto hujja a gare mu, kar ka sanya shi ya zamanto hujja a kanmu. Allah ka sa ya zamanto mana jagora ya zuwa ga aljannanka, aljannan ni'ima, kar ka sanya shi ya zamanto mai kora mu ya zuwa ga azabarka ya rabbal alamin. Allah ka azurta mu da shafa'ar alkur'ani. Allah ka yaye mana bakin cikin kabari da alkur'ani da haskensa. Allah ka yaye mana kewar mu a kabari da ɗebewar hasan alkur'ani. Allah ka ba mu ceton alkur'ani, ka sa ya kasance tare da mu a kan sirati ya rabbal alamin. Allah ka shigar da mu aljanna da ceton alkur'ani da ceton annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.